Ki samu mijin aure kuma mai alkhairi da zaran kin yi wannan abun, kuma gashi baya da wahala. Na farko dai, ga wanda suka daɗe suna ta neman mazaje nagari, ana ta miji nagari, an rasa mijin aure, to ku zo ku ji yadda za ku yi cikin gauga kuma cikin nufi na Ubangiji za ki samu mai alkhairi wanda kike so. Na farko za ku samu dabino ne guda uku. Dabino guda uku, inda so samu ne a samu irin wannan ratib ɗin, ma'ana irin wannan wanda yake cikin take away, wanda yake ɗanye ɗanye. Abinda nake nufi da ɗanye, kamar jiƙaƙƙe jiƙaƙƙen wannan wanda ake saida a Islamic chemist. Idan aka samu ƙwaya uku daga ciki, sai a cire 'ya'yan da ke cikin dabina. Idan aka cire su, sai a ɗebo siga. Siga dai wannan namu, a zuzzuba a cikin waɗannan 'ya'yan dabinan guda uku da aka ƙwaƙwale 'ya'yansu a ciki. Sai ya kasance an ɗauke su an tafi da su gidan tururuwa. Idan aka saka su gidan tururuwa, tururuwa za ta fito ta ci wannan dabinan bi iznillahi ta'ala. Da zaran tururuwa ta ci wannan dabinan, to zance ya riga ya ƙare. Sai dai sharaɗi, ana haka ne ranar Alhamis washe garin Juma'a, sai a karanta Suratul Rahman. Bi iznillahi ta'ala miji zai fito mai alkhairi da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mujarrab ne, a yi ƙoƙari a jaraba. Ni a darakana ina godiya. Saboda haka dan Allah a yi sharing, yan uwa su gani. Da yawa akwai wanda suke ta neman mazajen aure na gari na gaske, ana ta nema dai ga baki. Dan haka dan Allah a yaɗa wannan bidiyon, a yaɗa ya tafi inda ya cancanta ya je. Ni a darakana ina godiya.